Maganar farmaki, ba a kai masa farmaki ba. Mutanen shi ne da ya tafi da su, ya yawo da su Zuru, bai sallame su ba, ya aje su a nan Sokoto, ya hau jirgi ya tafi. To su ne suka dawo. Duk wanda ya gani daga gidan shi suka fito, ba daga party office ba ne. Maganar wannan, mu ko da aka yi wannan babu wani dan party office, meeting ma ake yi a cikin party office.
Kana wannan magana, kana magana cewa kamar lokacin siyasa bai yi ba, kana kawo hujjar da cewa lokacin siyasa bai yi ba ne shi ya sanya 'ya'yan jam'iyyar ku ta APC suka yi musu wannan abin da suke zargin cewa kun yi musu.
Ai Malam Jani, ko maganar ma a takin babu shi, abin da nake gaya ma.
Wasu za su yi zargin cewa watakila kun ga ya samu karɓuwa ga al'ummar jihar Kebbi, ku kuma ya fara tsorata ku, shi ya sanya kuka bullo mashi da ta wannan hanya din.
Ba, karbuwa ta ina ne? Ta wani gefe aka samu karbuwa? Ai dukanmu 'yan siyasa ne, ana rating ɗin siyasa.
Jam'iyyar APC ɗin nan, musamman a jihar Kebbi, akwai jam'iyyun adawa daban-daban. Me ya sanya ba a jin ku kun hito kuna maganganu a kafafen yaɗa labarai idan sun yi wani abin, sai ita wannan jam'iyyar haɗaka ta ADC?
Yoshi mun kai maganar su, Malam Zaharaddin? Mu ko baka sani ba, Malam Zaharaddin, wallahi gwamnatin jihar Kebbi abin da a gabanta cima zuwa ta sauke nauyin al'umma ita a gabanta. Jam'iyyar ADC da ko office ba ta da, kowa na da dama ya zo ya taka rawar da yake son ya taka. Babu hana kowa takara, dokar ƙasa ta ba da takara, amma dai ni kan na san da cewa insha Allahu rana sai ta rige mutum haɗuwa.
Daidai wannan lokaci muna tare da Honorable Shafi'u Abubakar Zauro, mai ba gwamnan jihar Kebbi shawara ta musamman kan ayyuka na musamman, inda za mu tattauna kan batutuwan da suka jibanci siyasa. Honorable Abubakar Shafi'u Zauro, barka da ziyartar DW Hausa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Malam Jani, barka da yau. Ya kuma ya ƙoƙari.
Ba da jimawa Ba da jima wannan ba kai tsaye a jam'iyyar ADC, musamman jigonta a jihar Kebbi, a tsohon ministan shari'a a Najeriya Abubakar Malami, ya yi zargin cewa da sanin 'ya'yan jam'iyyar APC a lokacin da suke zargin cewa APC ɗin ko kuma 'ya'yan jam'iyyar APC ɗin sun kai ma tawagashi hari a lokacin da yake ziyarce-ziyarcen ta'aziyya a nan birnin Kebbi. Wani ƙara haske za ka yi mana dangane da waɗannan zarge-zarge?
Na farko dai, a auzu billahi minas saminu alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ina wa mutane al'umma Najeriya gaba ɗaya sallama irin ta addinin musulunci. Na farko, kamar yadda ka faɗa, a tsohon minista Abubakar Malami ya yi ƙorafi da cewa an kai matawagarsa a wani hari ko samamai. Abinda nake son ku diba ko al'umma su yi alƙalanci, abinda yake cewa ya zo ne bisa ga ya yi jaje ko kuma ya yi ta'aziyya bisa ga rashe-rashen da aka yi. Ina son mutane su ɗauko hotunan da ya faru lokacin da jiya ɗin da ya zo da aka tarbe shi a garin Zauro. Za ka ga mutane da adduna, mutane da sanduna, mutane da kulakai. So wanda ya ce ya zo ta'aziyya, mi ya kawo wannan? Sannan bawan Allah nan ya saba shigowa a garin jihar Kebbi, ya yi rally ɗin shi, ya yi duk abin da ya ga dama, babu wanda ya taɓa taɓa shi ko kuma wani abu. Amma duniya ta shaida, ta ga da aka zo Zauro aka tarbe shi, wanda ya zo jimame na rasuwar 'yan uwanmu musulmai da suka rasu, iyayenmu da malamanmu da kakanninmu da suka rasu. Mi ya kawo a kawo taro na siyasa a ciki, motocin siyasa, 'yan bangan siyasa a ciki? Ko da ma ya shigo da shiri ne, kamar mutum ne gina tana batun faɗuwa ne, aka zo da aka jingine ta sai ta faɗi inda take so. Mu duk wanda ya shaidi jam'iyyar jihar Kebbi, jam'iyyar APC a jihar Kebbi ko kuma jihar Kebbi, gari ne na limana da zaman lafiya. Gwamnatin jihar Kebbi ta ba kowa dama, ɗan asali ya zo ya yi abin da ya ga dama a kai, ya yi yawon shi, gwamnati za ta ba shi kariya da komi ya je ya yi. Amma wanda kamar yadda yake faɗa, don ni har yanzu ban gamsu da cewa ya zo jaje ne ba ko ta'aziyya. Saboda wanda ya zo jimamai ga rashin da aka yi irin na babban malaminmu Malam Tukur Kola da Hajiya Cici wadda ta rasu, so ban ga dalili da cewa ba a yawo da adduna da sanduna da komi. Waɗanda suka kai masa farmaki, kamar in ma ya ce an kai masa farmaki, a gidan shi ne mutanen nan suka fito. Zuwan da ya je Zuru da Sokoto da ya kwashi mutane ya tafi, ya je ne bai sallame su ba. So mutanen, duk wanda ke kallo ya ga daga gidan shi ne suke fitowa, ba daga wani gida ba. Jam'iyyar APC Da ƙasa da jihar Kebbi jam'iyya ce mai zaman lafiya ko mai bin kundin tsarin mulki. So babu dalili a ce wanda ya zo ta'aziyya ko kuma jaje akan abin da ya faru ya fito yana jiniya ana kuwa sai wannan sai wannan. To kaga ba wannan na ba, kamfen ya shigo. Da ya shigo kamfen, ko da ma mutanen shi na jin haushi. Last week da ya zo ya kwashe su Sokoto ya ajiye su, bai sallame su ba. Sai suka tun da ga hoto zai ga da cewa waɗannan daga gidan shi suke fitowa. Ai lallai gaskiya ne, makwabcin party office ne. Shekarar su nawa an taɓa jin wannan farmaki an kai? Saboda mi in ma farmaki za su kai, ai sai dai su kai a gidan shi da suke makwabcin shi. Amma maganar kai masa farmaki, shi ya shirya wannan abu, kuma daga cikin mutanen shi ne aka kai wannan farmaki, Malam Jani.
Daidai wannan gabar dama tun da kayi magana kamar suna maƙwabtaka da sakatariyar jam'iyyar APC ta jihar Kebbi, a shi kan shi Malami ɗin ko kuma 'yan ɓangaren malamin sun bayyana cewa a daidai a ainihin ofishin jam'iyyar ku ta APC, daidai nan gurin ne aka kai mashi wannan hari. Ku a matsayin ku na 'yan jam'iyyar APC, ya za ku nisanta kanku daga wannan zargi da ake muku?
Ai zargi, ai wannan ko da ma wannan mu ba mu ma kawo shi a kusa ba. Saboda mutanen shi ne tun farko in aka nemo ma za ka nemo hoton da aka zo tarbon shi. Shin mutanen mu an gane su da abin bugu ne ko da adduna ne ko da mene a ciki? Wanda an zaune kofan gidan shi baka cewa zai iya kama tarzoma. Kamar yanzu kai ne, Malam Jani, a gidanka, idan ba a kama tarzoma ba a gidanka, mironka da wani? Babu ruwanmu. Sannan mu abin da muka ɗauka, abin da muka kalla, lokacin siyasa bai yi ba. Sannan mu ba ma ita ce gabanmu ba yanzu. Mu abin da a gabanmu, gwamnati wane ayyuka da ta ɗauki alkawali ta ciccika ma mutane shine gabanmu. Idan har jaje ya zo ko ta'aziyya, mi ya kai har a kai masa farmaki? So kaga babu maganar farmaki. Jam'iyyar APC jam'iyya ce mai bin doka da kundin tsarin mulki. Jihar Kebbi kowa ya shaide ta da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Maganar farmaki, ba a kai masa farmaki ba. Mutanen shi ne da ya tafi da su ya yawo da su Zuru, bai sallame su ba, ya aje su a nan Sokoto, ya hau jirgi ya tafi. To su ne suka dawo. Duk wanda ya gani daga gidan shi suka fito, ba daga party office ba ne. Maganar wannan, mu ko da aka yi wannan babu wani dan party office. Meeting ma ake yi a cikin party office. So waɗanda ke meeting ke harakokinsu, mi ya kai tunda ya saba wucewa, ya saba taronsa, ya saba komai nashi. Saboda sabuwar jam'iyyar ADC su jam'iyya ce wadda ba ta bin kundin tsarin mulki. Allah ya jarabce su da son mulki da son shugabanci, kullum cikin kamfen suke. Amma mu a jam'iyyar mu ta APC duk wannan ba shi ba ne gabanmu. Gabanmu shine mu zo mu cika ma mutane alƙullan da muka ɗauka musu akai.
Kana wannan magana, kana magana cewa kamar lokacin siyasa bai yi ba, kana kafa hujjar da cewa lokacin siyasa bai yi ba ne shi ya sanya 'ya'yan jam'iyyar ku ta APC suka yi musu wannan abin da suke zargin cewa kun yi musu.
Ai Malam Jani, ko maganar ma a takin babu shi. Abinda nake gaya ma, ko fi rana a kwanakin baya na yi kira da jami'an tsaro da su taka musu birki akan wannan abubuwa da ake yi. Na gaya ma mutanen shi ne da ya ɗoka ya je da su Zuru suka raka shi, ya aje su a Sokoto, ya hau jirgi ya tafi. Suna su kuma suka taso da cewa tun da ya musu wannan bai sallame su ba, yanzu shi kuma za su zo su mai san masa da martani, su kawo masa ɗoki akan abubuwan da ya yi a kwanakin baya. In ka saurari maganganun shi da ya yi, ya ce an buɗe littafi, an buɗe siyasa, an buɗe. Mai girma gwamnan jihar Kebbi babu inda cikin wannan lokaci ya ce a zo a buɗe siyasa, babu shi. Sannan mai girma gwamnan jihar Kebbi tun lokacin da Allah ya zaɓe shi a matsayin gwamna, ya zama malamin kowa a gidan siyasa, ya zama uban kowa, ya zama shugaban kowa. Iyaka abin da ke faruwa, Malam Jani, a lokacin da ma ya zama malami tun 2023 da aka tseshe shi takara, so a lokacin ya zama ɗalibi. Ko da ma in ka zama ɗalibi abu malami, akwai ɗalibin da zai sauri ya wanke allon shi, ba a ce ya wanke allon shi ba. So a lokacin hushin malami bai samu albarkan malami da ya kamata ya samu ba. So duk waɗannan nemesis za su biyo shi a baya. Sannan mu jam'iyyar APC da abin da mai girma gwamna ya koya mana, bai koya mana ta'addanci ba, kuma bai koya mana da cewa mu zo mu buɗe littafi na siyasa. Kamar yadda ya faɗa da cewa ya buɗe littafi za su zo su karanta. Ai tun lokacin da mai girma gwamna 2023 ya buɗe littafi, wasu suka yi tawaye.
Da suka yi tawaye, to shi na yanzu suka ga da cewa ya kamata su dawo su karanta littafin, kuma lokacin malamin bai yadda ba su zo su sake sa littafin su na karatu. Amma har ga Allah, jihar Kebbi da ka sani da gwamnatin jihar Kebbi ba ta da wani hannu a cikin wannan abu da ake ikirari da akai ko an kai musu akai.
Kai ma a cikin kalamanka ka yi magana cewa jihar Kebbi ɗin nan a can shekarun baya ba a santa da ainihin faɗan daba musamman irin na siyasa ba. Amma a 'yan kwanakin nan ana zargin jam'iyyar ku ta APC kamar tana nema ta kutso kai da ire-iren waɗannan faɗan daba musamman irin na siyasa. Me za ku ce dangane da waɗannan zarge-zarge da ake ma jam'iyyar ku ta APC a jihar Kebbi?
Malam Jani, kamar yadda ni faɗa ma, kamar mutum ne wanda ke nema, in ma ka jefe shi da kashin tumaki zai cewa ka wurge shi da dutse ne. So maganar ta'addanci.
Yanzu duk waɗannan hotunan bidiyon da aka yaɗa waɗansu har da jini, shine magana an jehi mutum da kashin awaki kenan?
Malam Jani, waɗanda suwa suka yi musu wannan, su ya kamata a bincika. Babu tabbaci da cewa jam'iyyar APC ta yi ko gwamnatin jihar Kebbi ta yi. Mu ba mu da hannu a kai, kuma ba ma goyon bayan ta'addanci ko kuma wannan abu a kai. Idan akwai wani abu da aka ce an yi, su suka je suka ƙulla abinsu, kamar mai neman sympathy ne. Saboda su suna neman sympathy ne, suna neman su ɓata ma gwamnatin jihar Kebbi suna, kuma ba ma mamaki, ba yanzu aka fara ba. Ya fito ko kwanakin baya ya yi maganganu da cewa issue na rashin tsaro da wasu abubuwa, amma ba mu taɓa ji ba a ci gaban da aka samu a tsaro ya fito ya ce gwamnatin jihar Kebbi ko gwamnatin tarayya ta yi huɓɓasawa ta gefe kaza. Abin da adalci, in har kana kishin jiha da cewa kai ɗan jihar Kebbi ne, aka samu ci gaba, ya kamata ka yaba. Ai shekarun da aka fito, kusan shekara 2 da suka wuce, ai an yi ta rashe-rashe, an yi ta muce-muce, ban mu taɓa ganin an yi wannan tawaga ba. Ban mu taɓa ganin an buɗe baki an ce ana jaje ba, ko kuma ban mu taɓa, sai yanzu ne da ake ganin akwai wata buƙata da ake son a kawo a ce ai yanzu ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi jaje. Ai komai ya faru a jihar Kebbi shekara 2 da suka wuce. Ban mu ga an tako kafa ba, ban mu ga da cewa an tara mutane za a yi wannan ba. Har ga Allah ina gaya ma, gwamnatin jihar Kebbi ba ta goyon wannan abu kuma ba ta da hannu akan wannan mu'amala.
Wasu za su yi zargin cewa watakila kun ga ya samu karɓuwa ga al'ummar jihar Kebbi, ku kuma ya fara tsorata ku, shi ya sanya kuka bullo mashi da ta wannan hanya ɗin.
Karɓuwa ta ina ne? Ta wani gefe aka samu karɓuwa? Ai dukanmu 'yan siyasa ne, ana rating ɗin siyasa. Abubuwa sun faru a baya da dama, wani karɓuwa ne? Ina ne siyasar take? Ina 'yan siyasar suke? Ba a tarihin siyasa babu ɗan siyasar da aka magoya bayansa suka taɓa yi masa zigidir irin shi. Ya fito yana maganar da cewa APC bloc a nan jihar Kebbi, kowa ya san suwaye ne suka yi a 'yan siyasar shi, waɗanda a tarihin siyasa babu wanda aka taɓa wa zigidir irin shi. Maganar goyon baya babu shi. In ma ana maganar ai za a jira, ai akwai ranar alƙalanci. Maganar goyon baya babu ita. Duka in ana maganar, Malam Zaharaddin, abinda nake so in gaya ma wannan magana a kai, in ana maganar siyasa, duk wanda Allah ya haɗa da ya zo ya nemi siyasa da mai girma gwamnan jihar Kebbi, Allah ya haɗa shi da jarabawa, ya haɗa shi da wani aiki, babban aiki, kamar a ce ma ka je ka ture dutsen Uhudu ne. Saboda ba a taɓa samun gwamnan da mutane suka gamsu da shi ba, suka yadda da aikin da yake musu. A kullum tururuwa ake cikin APC a jihar Kebbi. Ina gaya ma, in yau za a aje akwatin zaɓe a jefa, malam, ka zo ka ga me zai faruwa. Sannan a je ma a ga anguwar shi, mutanen shi, suwa da yawa, yaya siyasar take. Malam Jani, ba propaganda ba ne. Mu abin da yasa duk waɗanga abubuwa mu ba shine gabanmu ba. Abin da a gabanmu, mu ga da cewa an tsaya alkawalin da muka ɗoka a 2023 mun sauke mu mutane a abin da a gabanmu. Idan lokacin siyasa ya yi, Malam Jani, kai da kanka za ka faɗi wannan magana ka ce, eh lalle Ƙauran Gwandu ya kai Ƙauran Gwandu. Kuma wannan da ake faɗa, gwamnan jihar Kebbi exceptional ne a cikin gwamnoni, kuma za ka tabbata haka. Maganar karɓuwa babu ita.
Ku jam'iyyar APC ɗin nan, musamman a jihar Kebbi, akwai jam'iyyun adawa daban-daban. Me ya sanya ba a jin ku kun hito kuna maganganu a kafafen yaɗa labarai idan sun yi wani abin, sai ita wannan jam'iyyar haɗaka ta ADC?
Yoshi mun kai magana su, Malam Zaharadin? Mu ko baka sani ba, Malam Zaharadin, wallahi gwamnatin jihar Kebbi abin da a gabanta cima zuwa ta sauke nauyin al'umma ita a gabanta. Jam'iyyar ADC da ko office ba ta da, jam'iyyar ADC da ke da functional, jam'iyyar ADC da ba a ma tabbatar da ita ba, jam'iyyar ADC da ba kama wa a shugabanta ba, za mu mai da hankali. Ai idan muka koma baya muka mai da hankali a kanta, ban mu gamsu da ni'imar da Allah ya yi muna ba a kai. ADC ba ta ma cikin jam'iyyoyin da ma ke samu a gaba. Ba ta ma ciki, ba ma ita ce a gabanmu ba. Mu jihar Kebbi in bayan
Amma me ya sanya ko da yaushe kuna a kafafen yaɗa labarai kuna maida mata martani?
Suwa ke mai san mata martani? Ai Malam Zaradin, abin jani abin da ake
Yan jam'iyyar APC mana.
Aka mai san mata martani ta wani gefe. Bata dame mu ba, Malam Jani. Suwa suka mai, in aka yi magana, suwaye ne suka yi magana suka mai san mata martani? Wallahi ina gaya ma, ko wannan korafi da ba a ce bai yi alhajin da a ce gwamnatin jihar Kebbi ba da jam'iyyar mu ta APC, ko damar da mu ba ta yi. Iyaka a je a yi ta propaganda. Aiki ya same shi. Saboda aiki ya same shi, ɗiba ruwa ga kwando. Shi na sa kullum a da ai ya fi shekara ko jihar Kebbi bai leko ba. Amma yanzu fa kullum an jarabce shi, kullum ya shigo nan ya sheƙa, Sokoto ma yake sauka. Bai ma iya sauka birnin Kebbi. To wanda adda al'umma garinka ba a hana ka ba, ba a yi makomi ba, mike hana ka sauka? Idan ko ka shuka alheri, ai ko jihar ka kake sauka.
Wataƙila ire-iren waɗannan abubuwan da ake zargin 'ya'yan jam'iyyar ku sun yi shi yake gudu, shi ya sanya yake sauka a Sokoto ɗin.
Malam Jani, wanda kai ka gama faɗi kace ana ganin kamar ta samu karɓuwa, wanda ya samu karɓuwa ko ina kai gudun garin su? Ai baka gudun garin su. Ai
Amma Honorable Shafi'u, me zai hana wannan batu, tun da dai ana magana cewa ba a son musamman ita wannan banga ta siyasa da kuma ko kuma faɗan daba na siyasa, ba a son ainihin ya kunno kai a jihar Kebbi? Me zai hana ku 'ya'yan jam'iyyar APC ku je ku bincika ku gano gaskiyar lamarin abin da ya faru? Idan 'ya'yan jam'iyyar ku ne, ku hito ku gaya ma duniya cewa 'ya'yan jam'iyyar ku ne, kuma ku hukunta su.
Ai Malam Jani, ai yayi magana tun jiya, sai da muka tsaya muka yi bincike. Binciken da ya nuna mana yanzu, in ni ɗauko ma hotuna ni tura ma hotuna, zaka ga da cewa tun da aka tarbe shi, mutanen shi ne a tare da adduna da sanduna da abin bugu. Da su show that jam'iyyar ADC a jihar Kebbi jam'iyya ce wadda ta hito da harkar dabanci na siyasa. Saboda ai mu yi da PDP ba mu taɓa encountering ɗin wannan ba, amma saboda mi ya faru da ADC, ita a ce ita ta hwara ɗauko waɗannan abubuwa. Saboda tun tarbon da aka yi masa ajiya, Malam Jani, zan tura ma hotuna ka ga shin 'yan APC ne an riƙe da makamai ko kuma 'yan ADC. Shi ne abin magana. Sannan za ka gane su, su suka buge motocinsu.
Ana zargin kamar kun cakuɗa 'ya'yan jam'iyyar ku ne da kuma 'yan jam'iyyar ADC ɗin, domin dai dama a samu wannan sakamakon da ake ta magana a kai.
Malam Jani, to nan in ma ana magana cakuɗawa, ta wani gehe aka cakuɗa, ina ne aka shiga? To wanda kace Malam Jani ya samu karɓuwa, ta ina ne za a cakuɗa shi? To kenan ashe karɓuwar da ake magana bai samu karɓuwa ba. Kuma abin kunya a ce jihar ka, a mahaihuwarka, a ce mutanenka da ka ɗoka sun kai raka ka Zuru, ka kai su ka sauka Sokoto, ka yonan Kebbi, ka dai Zuru, da ka da Zuru, ka tahi airport Sokoto, ka aje su, tunda tun Zauro an ka fara attacking ɗinai, tun Zauro za ka gane su. To kenan mutanen da sun kai masa ne waɗannan abubuwa, mutanen shi ne ko kuma kaka? Malam Jani, ya kamata ai kuna da investigation journalist, ku bincika ku gani shin ina na wannan abu. A ɗauko muku hotuna ku gani, za mu tura muku hotuna ku gani. Jihar Kebbi ba mu taɓa attacking ɗin kowa ba. Jihar Kebbi is a free state. Kowa na da dama ya zo ya taka rawar da yake son ya taka. Babu hana kowa takara, dokar ƙasa ta ba da takara, amma dai ni kan na san da cewa insha Allahu rana sai ta rige mutum haɗuwa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.